Tsinewa waɗanda suke maƙiya Allah, tsinuwa ga waɗanda ya cancanta a tsine musu, fallasa maƙiya Allah, fallasa maƙiya iyalan gidan manzan Allah, amincin Allah ya tabbata a kansu, wani abu ne wanda shari'a take buƙata, wani abu ne wanda shari'a ta nema. Wanda akwai wani ruwaya wanda Muhammad bin Siqatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ya fitar da wannan ruwaya a cikin Al-Kafi ash-Sharif a juz'i na 2, shafin takarda na 375, inda ya zo da ruwayan tana cewa daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa aksiru min madmun ɗin ruwayan yana cewa aksiru min sabbihim kay yuhazzarahum wala yata'allamuna min bid'ihim. Ku yawaita zagin su. Wannan yawaita zagi da za ku yi na maƙiya Allah dan saboda mutane ga su koyi bi'ansu. Idan ya zama cewa irin wayannan maƙiya Allah, maƙiya iyalan gidan manzon Allah, waɗanda suka baddala suka canza addinin Allah, idan aka kame baki, aka kame baki, ba a zaginsu, ba a la'anansu, bal ana taraddi a kansu, to al'amari zai rikice, wanda hakan zai zamo dalilin batan al'umma, wanda zai sa su riƙi maƙiya Allah matsayin masoya Allah. Kuma abin yana da ban mamaki, yana da ban haushi, yana da ban takaici. Bayan da muka daɗe lokaci mai tsawo muna dariyan al-mukhalifun a bisa ga gadar zaren da malamansu suka ɗora su a kai, tawakkafu amma shajara bainahum, wanda yaro ya girma a kai, babba ya tsuha kan wannan gadan zaren, wadda ta kai su haƙa'iq suka ɓace musu. Mu ma bainal ashiyati wa duhaha sai muka waye gari mu ma muna gab da mu faɗa abin da al-mukhalifun suka faɗa ta wani fuska daban, ta kamewa daga rumus, barin taɓa rumus ɗin mukhalifun da ire-ire abin da ya kama da wannan, wanda idan aka samu aƙida ta wulaya ga ahlu baitin nubuwa, amma wannan wulaya da ke da kwai ga ahlu baitin nubuwa ba a gwama ta da bara'a ba, bayan da muka ba da dalilan Allah bai bukatan haka, to idan ka yi wasa kamin ka ankare ka koma ahli sunna. Mu ɗau misali Shaukani. Shaukani farko al'amarinsa ɗan shi'a ne, ɗan shi'a ne, amma da yake yana bisa shi'a zaidiya, waɗanda ke ganin girmama Abubakar da Umar, waɗanda ke ganin halascin ta'abbudi ko bauta ma Allah da mazhaba Abu Hanifa, ko da ya ankara ya bar mazhabinsa, ya bar aƙidansa na shi'anci, ya narke a cikin al-mukhalifun. Ɗan sauran abin da ke tattare ga da shi'a na wulaya ga ahlul baiti nubuwa, ko da ya ankara ya zube. Sannan idan muka ƙi yin haka, zai sa wa mutane da yawa su karɓi irin bidiyoyin da Umar ya zo da su a cikin addini. A idan ya zama yanzu laifi ne a duniyan shi'a a taɓa Umar.
Ko naƙadin Umar, billahi alaika, to kenan kuma me za ka faɗa ga bidiyoyin da ya zo da su a cikin addinin Allah? A ka isa ka zo ka ce wannan bidi'a da ya kawo bata ne, ba gaskiya ba ne, tunda ba a naƙadinsa, ba a faɗin abin da ya aikata? Domin inda abin ya zama musiba, bal ba wai ma la'anar ba, a'a, kama tsaya ka yi naƙadinsu, sun yi kaza, sun yi kaza, wai wannan illa ne, wai wannan laifi ne. Wa'yansu su ce ɗaifiya, wai su kira ka ɗan ra'ayin riƙau wanda yake bai san maslahan al'umma ba, da dai abin da ya kama da wannan. To a karatun da ya gabata a zamanmu na biyu, bayan da muka yi sard na dalilai waɗanda suka nuna cewa tabbas Allah subhanahu wata'ala ya saka la'ana a cikin ma'alim ɗin addini, kuma la'ana da Allah yake yi a wurare daban-daban, wannan yana nuna Allah yana son mu ci gaba da tsinewa maƙiya ne. Labarin da Allah yake bamu akan wa'yansu al'ummu da ya la'ana, wannan yana nuna cewa kamar Allah ya umurce mu ne da mu ma mu dinga tsine ma wa'annan mutanen da ya tsine musu. Amma in ba haka ba, me yasa Allah subhanahu wata'ala, wanda baya son a bayyana mummunan zance, ya cika Alƙur'ani a wurare daban-daban, ba wuri 20 da wani abu, yana la'anan maƙiya Allah da abin da ya kama da wannan? Ashe wannan ya nuna alla'an ba bin kyama ba ne. Wannan ya nuna allan wani abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya bautan da mu a kansa. Da haka duk wanda zai zo ya ce maka la'ana ba koyarwar manzan Allah ba ce, ba koyarwar addinin yan wuta ne, wannan yana faɗa da Allah ne, ɗan saddu ne ga littafin Allah, takwan yayi wa Allah tawaye ne, yana raddi wa Allah subhanahu wata'ala.